Sauti na biyu, siyasar gudanarwa da tafiyar da ayyuka da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Adalci ya fi addini faɗi, kuma dukkan adalci addini ya yarda da shi. Na'am, idan muka ce duk adalci addini ne, kuma duk hukuncin hankali addini ne, a nan za mu iya cewa da addini da adalci ba bambanci. So da haka addini a istilahi kamar musulunci sai zama istilahi ne da ma'anarsa takaitacciya. Idan mun ɗauki wancan mahanga da muka zaɓa na cewa adalci ya fi addini faɗi, zai iya yiwuwa a samu adalci a hukumomi wanda yake ba su yi da'awar cewa hukumomi ne na musulunci ba, ko musulunci ya goyi bayan su. Tarihin musulunci abin da ya nuna mana kenan. Aksarin wa'ancan mutane da suke kiran sunnanci sun tafi akan cewa adalci daidai yake da musulunci. Muka ce wannan kuskure ne. Adalci ya fi musulunci faɗi. Ga aikin manzon Allah sallallahu alaihi wa yayin da manzon Allah ya aika al'ummarsa zuwa Habasha, me ce? Fa inna biha malikan adilan la yuzlamu indahu ahad. Ku je a Habasha. Habasha sarkinta menene? Kirista ne, Najashi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce da mutanensa musulmi da suka musulunta ba su da galihu, ku je Habasha, ku hijira, ku gudu domin ku tsira da addininku. A Habasha akwai sarki adili. Ittifakin musulmi baki ɗaya, ba mai kokonta manzon Allah ya faɗi wannan magana. Dukkanin sun tafi akan cewa manzon Allah ya ce da su, ku je Habasha, akwai wani shugaba adili, ba a zalunta kowa gunsa. Wannan ne ya sanya nazariyar 'yan uwa musulmi gaba ɗaya muka ce akan kuskure take. Da yawa wasu malamai sun yi ƙoƙari su kare wani ɓangare na wannan nazariya ta 'yan uwa musulmi, musamman ta shugaban masu tunani na gwagwarmaya na duniya irin Sayyid Qutb. Na sha gaya musu cewa wannan kuskure ne, kuma na ba su hujjoji gamsassu, suka yarda cewa lallai wannan kuskure ne daga 'yan uwa musulmi, suna cike da kuskure saboda nazariyarsu kan hukuma ita ja wannan abin da yake faru a duniya har yanzu, da wannan hargitsi da yamutsi da sunan musulunci. Saboda yadda suke ganin hukuma, rashin hukuma a cikin al'umma mai suna hukumar musulunci, sai suka ba shi matsayi daidai yake da rashin imani da Allah, amma suka ce shine mafi tsananin kafirci. So da haka sai zamanto tun da majmu'a jahiliya, kamar yadda suke kiran sauran ƙasashen duniya, majmu'a ce ta jahili, kuma majmu'a jahili yana daidai da majmu kafiri, sai aka sawo da kufrar siyasi, kufrar ijtima'i ko kufrar hukumati. Kufar siyasi ya dace da shi saboda kufur ne wanda yake akan matsalar siyasa, wato jagoranci. Saboda haka kenan ashe ba zai yi ba a dogara da nazariyoyin 'yan uwa musulmi a duniya, gaba ɗaya kuskure ne. So da haka zai iya yiwu a samu hukuma adila amma fa ba musulma ba, saboda shugaba matuƙar ya aje komai mahallinsa, to shikenan ya adalci, kuma musulunci zai yaba masa. Najashi an yi saɓani ya musulunta ko bai musulunta ba, wasu sun ce ya musulunta, wasu sun ce ba musulunta ba, amma ittifaƙin musulmi lokacin da Najashi ya rasu wata iska ta taso, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ga iska ta taso, sai ya ce musu, kun san abin da ya sa iska ta taso? Sai suka ce, sai ya ce dan uwanku Najashi ne ya mutu, ku tashi mai masa sallah. Manzon Allah sai ya masa sallar ga'ib. Yin sallar ga'ib da ya masa, addu'a da ya masa, sai wasu suka ce musulmi ne Najashi. Najashi kirista ne daga cikin masu mazhabobin a Yaƙubiya. 'Yan Yaƙubiya suna ganin Ubangiji ɗaya ne, kuma suna ganin Annabi Isa bawansa ne, manzansa ne. Da wannan ne za mu ga ayar Qur'ani tana cewa waɗanda suka imani, ko suka yi Yahudanci, ko suka yi Kiristanci, ko suka yi Musulunci, suka yi imani, suka yi ayyuka na gari, Allah zai ba su ladan su. Saboda haka Najashi yana cikin waɗanda suke sun yi Kiristanci amma imani da ubangijinsu daidai ne, imaninsu game da annabawa daidai ne, kuma sun bi adalci.
Don haka ya cancanci a yi sallah, kuma ya cancanci samun rahmar Ubangiji a lahira. Saboda haka ashe kenan hukuma tana buƙatar shugaba adali a matakin farko. Akwai bahasi kan cewa shin kowa yana da haƙƙi ya kafa hukumar musulunci? A nan ma muna da saɓani. Mu muna ganin cewa bisa dalilin Kur'ani da tarihin annaba baki ɗaya da ruwayoyin da suka zo daga gidan manzon Allah, babu wanda yake da haƙƙin kafa hukumar musulunci su wanda Allah ya izini. Hatta da annabawa, ba kowane annabi Allah ya ba izinin kafa hukuma ba. Annabi Shu'aib ya zauna a cikin gari a matsayin malamin gari, kuma garin yana da jagororinsa daban. Allah bai wajabta masa dole sai ya kafa hukumar musulunci ba a Madina. Haka ya rayu da su, ya zama mai shiryarwa, mai tafiyarwa. Wannan yi daidai da nazarin wasu malamai kan hukumar musulunci. Mai ma'anar hukumar musulunci? Shin dole ya zamanto a ra'asinta ya zamanto wani malami da yake ba da fatawa, ko ya wadatar ya zamanto masu tafi da ita ba malaman addini ba ne, amma suna karɓar shawara daga malaman addini, suna gaya musu hanya? Matuƙar kowa ya shugabanta, amma ya kasance yana karɓar shirya daga masu hankali da malamai ma'abota addini masu tsoron Allah, ba kowane malami da sunan malami wanda ya sa riga yana barazana kuma ba adali ba ne. Wani ma jahili ne amma sunan shi malami, bai san ma musuluncin ba, bai ma san inda yake masa ciwo ba, amma ya sa riga yana wa'azi a matsayin malami saboda ya harce wasu ayoyi, shikenan sunansa malami. Saboda haka shikenan bahasin hukuma bahasi ne mai muhimmanci sosai mu sani. Matsayi ne wanda yake makoma al'umma yake ayyana wa mutane. Saboda haka adalci ya fi hukuma faɗi, kamar yadda muka yi bayani a lokacin da ya gabata. Saboda haka babu wani wanda aka yadda ya kafa hukumar musulunci sai wanda Allah ya ba izini khas. Idan ka zo ka ce mana za ka kafa hukumar musulunci, sai mu ce waye baka izini? A ina ka samu izini? Idan ka dogara da ayoyin Qur'ani, ko ayoyin Qur'ani suna magana ne am. Don haka ne za mu ga wasu daga cikin malaman biya Ahlul Bait suka ce tsayuwar da muka yi har aka samu hukuma da ake kiranta musulma, hukumar musulunci a jamhuriyar musulunci, tsayuwa ce muka yi ta babin umarni da kyakkyawa da hani da muna. Wannan abu ɗaya yake hannun mutum. Kuma idan mutum ya aiki da kyakkyawa, ya hani da mummuna, kuma ya jagoranci al'umma akan wannan, shi ma sunan shi musulunci, kuma za ka iya kiran shi sunan shi hukuma musulma, saboda hukuma ce da take umarni da kyakkyawa, take hani da mummuna, kamar yadda Allah yake cewa allazina imakkannahum fil ard, wayannan aka ba su iko a bayan ƙasa su tsaye da sallah, su ba da zakka, su umarni da kyakkyawa, su hani da mummuna. Irin wannan ne. Wannan ma sunan shi hukumar musulunci, kamar yadda ɗaya daga cikin malamanmu a Sayyid Allama shi ma ya kafa dokoki na cewa me ma'aunin a kira hukuma hukuma musulma. Ya ce zai iya tana musulunci, tana aiki da musulunci kashi 90 ko kashi 70, kuma duk sunanta musulunci, hukumar musulunci. Saboda me? Saboda hadafinta shine kaiwa ga wancan kashi 100 din da ba za ta iya kaiwa zuwa gare shi ba. Sannan na biyu, wayanda suke kafa hukumar musulunci da sunan hukumar musulunci suna tafi da ita ne da ijtihadodinsu da ra'ayinsu, kuma sau da ijtihadodinsu da ra'ayinsu ba musulunci ba ne, ya saba koyarwar musulunci sahihiya da ta zo daga manzon Allah. Amma duk da haka suke kiranta hukumar musulunci, tun da hadafinta kaiwa ga musulunci. Zai iya yawa wani ya zo ya kafa hukuma ba sunanta hukumar musulunci ba, amma saboda adali ne, ya yi adalci, ya kiyaye adalci, ta zama tasu ta fita wancan wanda ya kafa hukuma sunanta hukumar musulunci kuma yana zalunci. Don haka shi yasa za mu iya samun cewa sakamakon adalci yana faɗi. Za mu ga hukuma sunanta hukumar musulunci amma ana zalunci a cikinta, kuma tana zalunci, saboda adalci ya fi musulunci faɗi. Zai iya yiwa a ce hukuma ba sunanta musulunci ba ta adalci, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya fi yarda da waccan hukumar da take adalci fiye da wannan hukumar da kira kanta sunanta hukumar musulunci kuma take zalunci. Ahlul Bait sun la'anci hukumomin Bani Umayya, sun la'anci hukumomin Bani Abbas. Dole Turkiya da aka sunanta hukumar musulunci, amma me take yi? Duba tarihin ta ga tsananin zalunci, bakin zalunci, hatta a cikin gidan sarauta, da kashe mutane ba bisa haƙƙi ba. Sabanin ra'ayi kawai na isa a kashe mutum. So da haka ashe kenan kuma adalci ta fi hukumar musulunci faɗi, kuma tana iya samun sakamako mai kyau a wajen Ubangiji idan take adalcinta fiye da ma wacce ta kira kanta hukumar musulunci kuma tana zalunci. Da wannan zan ce wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.